Gwamnatin jihar Kano za ta ciyo bashin naira biliyan 4 don samar da ingantacciyar wutar lantarki. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya gabatarwa da Majalisar Dokokin Jihar daftarin kasafin kuɗin shekara ta 2024 wanda ya kai kimanin naira biliyan 350. Gwamnan ya ce ɓangaren ilimi shine ya sami kaso mafi tsoka a cikin kasafin, inda aka keɓe masa naira biliyan 95 da miliyan 389 da dubu ɗari bakwai, wato da 577 da naira 399. Kasafin kuɗin na shekarar zuwan ya kai naira biliyan 350 da miliyan 250 da dubu 320 da naira 170 da wato 798. An yi wa kasafin kuɗin take da kasafi na farfaɗo da ci gaba. Ya ƙara da cewa an warewa manyan ayyuka naira biliyan 215 da miliyan 822 da dubu 194 da naira 821, yayin da ayyukan yau da kullum aka ware musu naira biliyan 134 da miliyan 428 da dubu 125 da naira 977. To sai dai kuma gwamnatin jihar Kano ɗin za ta ciyo bashin naira biliyan 4 daga Babban Bankin Ƙasa na CBN domin aiwatar da wasu muhimman ayyuka. Bayan neman sahalewar Majalisar Dokokin Jihar Kano, yanzu gwamnan yana da damar karɓo bashin daga Babban Bankin Ƙasa na CBN. Sai dai bashin babu ruwa a cikinsa, kamar yadda bayanin ya ƙunsa cikin amincewar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta wato ta yi. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi a tashar mu ta ARA Digital.